أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Cewa
وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkamu da saduwa da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. A koda yaushe za mu ku ji wasu abubuwa wanda yake Ahlus sunna bakinsa baya haila a kai, kuma ba sa yin shiru ga duk abin da zai zamanto taɓara ne ga aƙidar musulmai, da abin da zai zamanto zai rusa addini. Kowa ya sani a aƙidar mu ta sunna ba ma yin shiru kuma ba ma barin sai ta kwana kan duk abin da zai zamanto cewa zai taɓa mutuncin addini ko mutuncin manzo tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi al'umman manzon Allah, ya ce masu: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf, sai ce wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wato kun kasance mafi alherin al'umma ko al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina so in tabbatar da ba matsalan sauti sannan sai in ci gaba. Sai dai sabis ɗin da ban sani ba ko akwai matsalan sauti a tare da tafiyan abin, saboda ina so zamanto ina yin abin ne a bisa yakinin cewa mutane ba su da matsalan sauti. Ina so in tabbatar da ku yi haƙuri ‘yan uwa masu biye da mu. Abin dole sai ana yi ana gwada saboda a tabbatar da sauti yana isa yadda ya kamata, a mana mai sharhin abubuwan da ya kamata a gurguje insha Allah ta'ala. To alhamdulillah, jama'a sun tabbatar min da babu matsala. To jama'a, akan abin da ya shafi aqida ta Ahlus sunna shine umarni ya gini ne akan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kamar yadda Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkari, sai ce wa tu'minuna billah. Lalle kun kasance ku ne mafi alherin al'umma wanda ake kuke umarni da abu mai kyau, kuka yin hani ga mummuna. Saboda haka da yawa wasu idan an ɗauko irin wannan matsalan baya musu daɗi, sai a ce kana ƙoƙarin raba kan mutane, ko kuma kana ƙoƙarin tada hankalin mutane, ko kuma wani ma in ya ga dama sai ce ba wannan matsala ya kamata a mai da hankali a kai ba, Matsaloli ga su nan, wani ya ga dama ya ce ana kidnapping a saka ƙasa, kai magana akan kidnapping. To da yawa mutane ba su san manufa na musulunci ba. In dai har duk abin da zai faru da ɗan adam, in dai zuciyar shi bai tsarkaka ba, ba yadda za a yi ya samu rahamar Allah. Duniya ba ta da tabbas, wato tabbas, lahira ake ke da tabbas. A gurguje, da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce haƙƙi ne akan duk wanda ya samu kansa cikin wannan al'ummar a ƙarshen zamani ya wato ainihin tashi ya faɗakar ma al'umma, ya nuna mata abin da ya dace da ita, yadda za ta bi hanya ta tsira. Wannan shine abin da zai sa a samu tsira. Kuma a koda yaushe ana son a gudu tare ne kuma a tsira tare. A mutane da yawa za su ga mun nace kan maganganun da ya shafi 'yan Tijjaniya ko wasu abubuwa makamantan haka da sauransu. A wannan abu ne wanda yake dole muna ganin sa a matsayin 'yan uwanmu ne, kuma dole za mu dole zai wuya ka samu mutumin da zai ka same shi a Najeriya, ka same shi musulmi ne, wanda zai wuya bai da ɗan uwa wanda yake ɗan ɗarikar Tijjaniya. Zai wahala, zai wahala. Idan ba ka kaninka ba ɗan Tijjaniya ba, za ka samu yayanka ko iyayenka ko wani dai ɗan kanin uwanka ko kanin babanka. Zai wuya ka samu wani mutum a Najeriya wanda bai da ɗan uwa ɗan ɗarika. To kaga ashe tunda ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne ba ma na musulunci kadai ba, hatta na jinin ma. To kaga ya wajaba a gare mu mu yi ƙoƙari mu nuna masa hanyar da ya dace domin mu gudu tare mu tsira tare. Ba daidai ba ne wani ya zo ya ce kana magana akan abin da ya shafi Tijjaniya, ya ce kana nema ka raba kai. Ba raba kai ba ne, ana nema ne a yi gyara kan abin da ke tafiya a cikin su. Ba mu ce dole ka bar ɗariƙar Tijjaniyanka ba, mu ce dole ka bar ɗariƙar ka ba. A'a, mu abin da muke so a gyara. Ko da zaka tsaya kan ɗariƙar ka, in zaka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai abu ne mai kyau. Dan babu wato ainihin tilasti akan dole sai ka bi wata ƙungiya ko ka bi wata firka. Abin da ake so ka bi tafiyar manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ita ce abin da ya ce ma ana alaihi yawm wal ashabi, ni ne abin shine akan abin da nake kai ne da sahabbaina. Domin annabi ya ce al'umma ta kasu kaso 73, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duka kashi 72 suna wuta, kashi ɗaya ne ke aljanna. Aka tambayi manzon Allah su wane ne wannan kashi ɗayan? Sai ce aljama'a, su ne jama'a. Kaga yana ƙara tabbatar mana da cewa lalle wannan tafarkin, a wani ruwaya ma ya ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, shine abin da nake kai yau ni da sahabbaina. To kaga akan abin da annabi yake kai shi da sahabbansa shine kitabu wa sunna. Ko a wace ƙungiya ko firka kake, in dai zaka bi sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka bar bid'a, ka bar shirka, to ko shakka babu zaka samu rahamar Allah subhanahu wataala. Amma duk kowace irin firka kake, ko meye sunan firkan, in ma sunan firkan ashabul janna ne saboda tsananin tazkiya, to billahi allazi la ilaha illa huwa, in baka bi sunnar manzo Allah ba, za ka samu kanka cikin wato ainihin sai sahun yan wuta. To wannan shine abin da yake mata wato ainihin mu makan mu kiyamul laila akai. Akwai abubuwan da yake faruwa a shafin intanet wanda muke cewa zargin da muke ma yan Tijjaniya abin ya tabbata. Shine me zargin da muke ma yan Tijjaniya? Zargin shine cewa yan Tijjaniya galibin su suna da'awar cewa ana son manzon Allah, manzon Allah shine jagora, manzon Allah shine abin koyi, masoya manzon Allah. Mu kuma a yayin da muke zargin cewa ba wai manzon Allah ne ake ƙoƙarin a haɗa mu da shi ba, shehunnai ne ake ƙoƙarin a haɗa mu da su a matsayin manzon Allah. Kaga an aje manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a gefe. Saboda haka akwai sautin da ke yawo, wannan ce barin magana a kansa, wanda zan kunna yanzu jama'a su ji wannan sautin, su ji abin da wannan bawan Allah yake faɗi dangane da abin da ya shafi wato manhajar su ko wato ainihin ɗariƙar su ta wato ainihin Tijjaniya. Saboda mu yi ma abin tufka, mu yi hancin tufka, mu nuna cewa yalla ya kamata a wato ainihin gyara, saboda mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Ga abin da yake faɗi cikin bayanansa.
Sa'idun muhibbikum sa'id.
Alhamdulillah.
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi, duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayyar Shehu Abul Fatai ko kuma soyayyar masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
Yanzu ku ji abin da wannan bawan yake faɗi, ke cewa duk wanda yake son Shehu Abul Fatai, wanda za ku ji a kwanaki wasu sun saba mashi waƙa sun ce Allah ne shi ma. Shehu Tijjani Allah ne, a Ibrahim Inyasu Allah ne, sannan kuma suka zo suka ce Shehu Abul Fatai shi ma Allah ne.
To yanzu ga abin da wannan yake cewa, duk wanda yake son a Shehu Abul Fatahi, masoyin ma ba ma Shehu Abul Fatahi, masoyin masoyin Shehu Abul Fatahi, to wuta ta haramta a gare shi. Nan fa ba magana manzon Allah yake ba, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Ana ƙoƙarin a hada ka ne da Shehu Abul Fatahi, ana gaya maka shine tsiran. Ana cewa wuta ta haramta gare ka. Duk abu da ka ji ma abin da ya faɗa.
Saboda mawaƙi yana cewa sa'idun muhibbikum sa'idun jalisukum shaqiyyul lazi adakum fi ayi baldati.
To kun ji abin da yake faɗi. Bari in ƙara dawo da shi baya.
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayyar Shehu Abul Fatai ko kuma soyayyar masoyan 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 masoyan.
Fahimta, duk abin da ya ɗebo, duk wanda yake son Shehu Abul Fatahi, duk abin da ya ɗebo, to wuta ta haramta a gare shi. Ko me yi ma Allah, wuta ta haramta a gare shi. Da haka za ka ga aƙidarsa anan tana kamanceceniya da aƙidar Shi'a ta wani ɓangare. Sai ka samu 'yan Shi'a suna cewa duk wanda ya so Sayyidina Ali, ko da ya saba ma Allah, sai ya tsira. Duk wanda ya ƙi Ali, ko da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, sai ya je jahannama. Wannan aƙidar tasa tana kamanceceniya, kaga akwai wajahu shaba. Saboda haka jama'a ku fahimta abinda muke faɗi, cewa suna ƙoƙarin su haɗa mu da bishohunan su ne su raba mu da manzon Allah ta tabbata. Domin ga abin da yake faɗi, ba wai ana magana san manzon Allah ne. Shaga anan ma ya saba da baitin da Fazazi ya kawo. Abinda Fazazi yake cewa jaza'u muti'ihi harirun, sai ce wa jannatin. Sannan wada'a qaulul kuffari asabathu jinnatun. Sannan fama huwa illa min jahannama junnatun. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon wanda ya masa biyayya shine alhari da kuma aljanna. Sannan sai ya sake cewa ka bar maganganun da kafirai suke yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa mahaukaci ne. Shi Annabi ba kowa bane face sai garkuwa ne ga wuta. To ga wannan abin da yake faɗi cewa abin da ake sifanta manzon Allah da shi garkuwa ne ga wuta, to shi ma Shehu Abul Fatahi garkuwa ne ga wuta, duk abin da kaje ka aikata. To ko manzon Allah kansa, fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi kanshi ba za ka tsira ba sai ka bi sunnarsa ko da kana son sa, domin sansa shine yi masa biyayya. Wa in kunta sadiqan fi hubbihi ce la ata'tahu innal muhibba lil muhibbi muti'u. Da gaske ne kana son manzon Allah, da ka masa biyayya. Lalle wanda ake so akan yi masa biyayya ne. Sannan Allah ya faɗa cikin aya ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Dun kun kasance kuna son Allah subhanahu wata'ala, ku mun biyayya. Kenan shi kanshi annabin san da zaka masa ma, ko da zaka ce ka so manzon Allah, in dai matuƙar wato ainihin kana shirka da Allah subhanahu wata'ala, kana abubuwan da Allah bai so, wannan san da kake manzon Allah ba zai amfani da kai da komai saboda baka bi shi ba. Sannan in ka duba baitin Fazazi, ya kawo bayani akan cewa mala'ikatur rahmani qalat bi fadlihi, sai ke cewa hara wato ainihin wahannat kama hannal muhibbu li waslihi haramun alal ayyami ijad misli ahinnu ila takbili mawdi'ina alihi. Akwai inda yazo ya kawo baitin yake cewa afir rusuli man bil hashimi yushabbahu, sai ce haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Wannan annabi ake yabawa, haramun alaihi naru qalbun ahabbahu, haramun ne wuta ta taba zuciyar wanda ya so manzon Allah. Sannan sai yake cewa wato ainihin nabiyyun karimun ma asaqatu rabbahu, manzo ne wanda yake mai karamci wanda bai taba saba ma ubangijinsa ba. To amma wannan ya zo yana cewa matsayin da annabi yake da shi ta in ka so shi zaka samu rahama, to shi ma in ka so shi rahama zaka samu. Na farko dai abin da muke so ku fahimta, na farko ba annabin ake so a kai mu gare shi ba, ana so a haɗa mu da shehunai inda muke rigiman kenan. Kuma haushin da 'yan Tijjaniya suke ji akan mu ahlus sunna, haushin ne akan cewa mu ba za mu yi ma shehunan su biyayya ba, shine haushin. Ba wai dan ba za mu ba mun ce ba za mu annabi biyayya ba.
Don biyayyen mu da annabi baya burge su, tunda ba ma yin biyayya ga shehunan su. Inda za mu saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai mashehunan su biyayya, to sun mu masoyan su ne. Yadda za ku ga abubuwan yadda yake faruwa. Saboda haka yadda suke karan tsaye akan mu, ba sa karan tsaye akan ƴan uwansu ƴan haƙiƙa wanda suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi yadda suke tada jijiyoyin muya akai akan mu, suke zagin mu, suke cewa mu makiya manzon Allah ne. Ba sa faɗi ma ƴan uwansu ƴan haƙiƙa da ƙarara suke fitowa su kama sunan manzon Allah su zaga. Wannan yana daga cikin abin da muke nasiha akai a gyara. Yana daga cikin abin da muke nasiha akai a gyara, jama'a. Saboda haka jama'a, wannan maganar tashi tana da hatsarin gaske. Don haka idan kuka duba da farko za ku ga mahaifi wato ainihin Abu Talib, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son annabi har sai da ya faɗa a cikin baitinsa, cikin bayaninsa yake cewa wallahi lan yasulu raditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyani budariyati dinan. Yace wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassidu fi turabi dafinan. Ya faɗa yake cewa wato ainihin na yadda cewa addinin manzon Allah shine mafi alherin addini, amma bai samu ya musulunta ba. Yake cewa billahi allazi la yasilu ilayka bi jami'ihim, wa'annan kafiran in ina raye ba zai yi su zo su taba ka ba. Wannan fa Abu Talib ne yake faɗa haka. Sannan yake cewa hatta wasalu fi turabi dafinan, sai in ƙasa ya rufe min ido wa'annan mutanen in kaga sun taba ka. Amma ya mutu tare da bai karɓi kalmar shahada ba. Annabi ya ce sai na nema masa gafara. Allah ya saukar da aya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ɗin nan ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne kaɗai yake shirye ma wanda ya ga ya shirye da wanda ya ga dama. Amma yau ga wani yana cewa ga wani shehi nan, shi in ka so shi duk abin da ka je ma Allah subhanahu wata'ala da shi haramun ne wuta ta taba ka. Ga wani shi ya so manzon Allah, ya ga annabin, ya rayu da shi, ya kare manzon Allah daga sharrin makiya, amma tare da haka Allah ya hana a neman masa gafara saboda bai mutu da imani ba. Amma ga wani nan yana ba da fatawar irin wannan abin da kuke so mu riƙa bari yana tafiya cikin al'umma. Yanzu idan mun yi shiru kan irin wannan abin, me kuke tsammanin za mu gaya ma Allah subhanahu wata'ala akan al'umma manzon Allah? Me kuke tsammanin za mu faɗa? Shikenan mu muku biyayya saboda tsoronku da tsoron zagin da za ku yi mana, da tsoron aibantawa, da tsoron zargin da za ku mana, mu bar al'umman manzon Allah su je wuta? Mu bar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su je wuta? Irin wannan taɓargazan duk abin da yanzu ga matar annabi Nuhu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya ce kana ta tahta abnaini min ibadina, sai ce salihaini, fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an. Allah ya ce wa qila dukhulan nar ma'a dakhilina. Gashi nan Allah ya ba da misalin matan annabi Nuhu da bata ba annabi Nuhu ba, tana matsayin matan shi. In ka duk wanda ta zama matan ka ai soyayya ta hada ku, da bata bi shi ba wuta ta je. Matan annabi Lutu ita ma da bata bi shi ba wuta ta je. Ga baban annabi Ibrahima da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato ainihin da shi yake faɗi yake cewa la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Me dan sa ya faɗa? Gashi Khalilullahi ne, sai ce qala salamun alayka sa astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Duk wannan fa bai amfanar da shi ba a matsayin shi na annabin Allah, ya cetar da ya ceci mahaifinsa. Amma wani gashi nan yana faɗin cewa in an so wani shehu Abul Fatai za a samu tsira. Saboda haka jama'a, irin wannan abin ya kamata mu ba su tsakanin ku da Allah. Irin wannan abin ya kamata mu ba su, bai kamata mu bari ba. In mun bari me za mu faɗa ma Allah? Shin mu muka biyayya kan zagin da za ku mana mu ƙyale jama'a su je wuta da irin wannan abin? In an magana, in an ce ba annabin ake so a haɗa mu da su ba, sai ku ce ai ƙarya ne, annabin ne, annabin ne. In mutum ya zo ya ƙi shehu ne sai ku ce eh ga abin da yake faɗi.
Alhamdulillah. Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayyar masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
Wa ya faɗa? Wutan jihar in dai kana son Shehu Abul Fatai. Wannan fa ita ce aqidar da ake fama da shi. Wannan fa shi ita ce aqidar da ake fama da shi. Soyayyen wani shi fa kan Saboda haka shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ko da ka nuna soyayya ko ka ce kana son manzon Allah, in baka bi shi ba aikin banza ne. Bare kuma wani shewa Abul Fatai ko kuma wani malami na daban wanda ba manzon Allah ba. Haba jama'a. Saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin nasihar da nake mai yan uwa mai Tijjaniya, wallahi a gyara. Ba ma kin ku, kuma na faɗa a baya cewa zai wahala ka samu mutumin da yake musulmi a Najeriya bai da ɗan uwa ɗan ɗariƙa. Ko da shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, yana da ƴan uwa ƴan ɗariƙa. Kenan kaga idan ya bar su cikin wancan halin, ya bar ƴan uwan shi sun halaka. Abin da ya zama aula a gare mu shine mai ƙoƙari mu wayar da kan ƴan uwa mai ɗariƙa. Duk da alhamdulillah yanzu sunna, karantarwar sunna, ana so ko ba a so, yana shiga. Da ikon Allah karantarwar sunna na shiga, ana fahimta, duk da kutun gwilan masu kutun gwila. Amma Allah ya ƙi sai ya haska sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a doron duniya. Wannan shine nasiha ta, ba da yawa zan yi ba, a nan zan kuma dakata. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda ne kuskure ne da ku, Allah ya fahimta da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.